APC a jihar Osun ta ce tana nazarin sakamakon zaɓen gwamna da duba yiwuwar garzayawa kotu. 'Yan sanda a jihar Adamawa na binciken wani DPO da ake zargi da aikata wasu laifuka. Dan majalisar Amurka ya buƙaci a matsawa Nijar lamba ta saki Bazoum. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Jam'iyyar APC a jihar Osun ta ce tana nazarin sakamakon zaɓen gwamna na shekarar 2026 da aka gudanar a dukkanin rumfunan zaɓe 332 na jihar domin tantance matakin da za ta ɗauka na gaba. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da daraktan yada labarai da sadarwa na jam'iyyar, Magaji Kola Olabisi, ya sanya wa hannu. APC ta ce tsarin zaɓe baya karewa da sanar da sakamakon zaɓe. Tana mai cewa doka ta tanaji damar waɗanda ba su gamsu da sakamakon ba da su nemi haƙƙinsu ta hanyar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, kotun ɗaukaka ƙara da kuma kotun ƙoli. Jam'iyyar ta ce za ta tuntuɓi tawagar lauyoyinta kuma bisa shawarwarin ƙwararrun lauyoyi za ta duba hanyoyin shari'a da dokar zaɓe ta tanada. Ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya daina fakewa da gazawar gwamnatocin da suka gabata, yana mai neman ya yi bayani kan maƙudan kuɗaɗen da gwamnatinsa ta kashe wajen gyaran matatun man Najeriya. Atiku ya ce bayanan NNPC sun nuna cewa bashin matatun man Port da Warri da Kaduna ya karu daga kusan tiriliyan 4.52 a ƙarshen shekarar 2023 zuwa tiriliyan 8.67 a ƙarshen shekarar 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Atiku ya ce ya kamata gwamnatin Tinubu ta yi wa 'yan Najeriya bayani kan inda kuɗaɗen da aka kashe suka tafi. Yana mai cewa ba za a iya ɗaukar yabo kan abin da ya yi kyau ba tare da ɗora gwamnatocin baya laifin abin da ya gaza ba. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta bayar da umarnin gudanar da bincike kan zarge-zargen kama mutane ba bisa ka'ida ba, tsare su ba bisa doka ba da kuma karɓar kuɗin beli da ake yi wa jami'in ɗan sanda DPO mai kula da ofishin 'yan sanda na Jambutu a jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da kakakinta Suleiman Yahaya Nguroje ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta biyo bayan wani rahoto mai taken "Mazauna Adamawa sun buƙaci a sauke DPO na Jambutu kan zargin kama mutane ba bisa ƙa'ida ba da karɓar kuɗin beli." Rundunar ta ce tana ɗaukar zarge-zargen da muhimmanci, inda ta umarci mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen bincike na manyan laifuka na jihar, Hamzat Tambai, da ya gudanar da cikakken bincike cikin tsanaki domin gano gaskiyar lamarin. Wasu mata da aka aurar tun suna 'yan shekaru tsakanin 13 zuwa 16 a yankin Tashan Kangele da ke Maiduguri, jihar Borno, sun yi kira ga gwamnati da ta faɗaɗa damar samun ilimi domin ba su damar sake tsara burukansu na rayuwa tare da bayar da gudunmawa mai ma'ana ga ci gaban al'umma. Matan da jaridar Punch ta zanta da su da akasarinsu suka ce ba su da masaniya kan cibiyoyin koyar da manya da shirye-shiryen baiwa wanda suka rasa damar karatu wata dama ta biyu a jihar. Sun kuma koka kan nisan cibiyoyin. Sun ce gwamnati za ta iya inganta damar samun ilimi ta hanyar ƙara wayar da kan jama'a, kafa ƙarin cibiyoyi da kuma magance matsalolin sufuri. Da suke zantawa da jaridar a Maiduguri yayin wani taron kafafen yada labarai da ƙungiyar Participatory Communication for Gender Development Initiative ta shirya, matan sun bayyana sha'awarsu ta samun ilimin zamani, inda suka ce za su yi matuƙar farin ciki idan aka ba su damar samun ilimin boko na yau da kullum. Ɗaya daga cikinsu mai suna Fatima Umar mai shekaru 22 wadda aurenta ya mutu, ta ce an aurar da ita tana da shekaru 16. Ta yi ikirarin cewa aurenta ya zo ƙarshe ne sakamakon yadda take yawan neman a bata damar yin karatu domin ta samu ilimi kamar kishiyarta. Wani ɗan majalisar dokokin Amurka, James P. McGovern, ya buƙaci gwamnatin ƙasar ta matsawa mahukuntan Nijar lamba domin su saki tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da matarsa Hadiza, wanda ke tsare tun bayan juyin mulkin watan Yulin shekarar 2023. McGovern, ɗan jam'iyyar Democrat mai wakiltar jihar Massachusetts, ya bayyana hakan ne a wata wasiƙa da ya aike wa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, inda ya nuna damuwa kan halin da haƙƙin ɗan adam ke ciki a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso. A wasiƙar mai ɗauke da kwanan watan 12 ga watan Agusta, ya buƙaci Washington ta ƙara matsin lamba ta hanyoyin diflomasiyya domin ganin an saki wasu 'yan siyasa da masu rajin kare haƙƙin jama'a da ake tsare da su. Daga cikin mutanen da McGovern ya buƙaci a saki har da Bazoum da matarsa Hadiza da kuma sakatare janar na ƙungiyar Alternative. Haka kuma ya buƙaci a saki wasu mutane biyu da ake tsare da su a Mali da Burkina Faso, tare da neman gwamnatin Amurka ta sanya batun sakin mutanen cikin tattaunawarta da mahukuntan ƙasashen yankin Sahel.
A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. APC a jihar Osun ta ce tana nazarin sakamakon zaɓen gwamna da duba yiwuwar garzayawa kotu. 'Yan sanda a jihar Adamawa na binciken wani DPO da ake zargi da aikata wasu laifuka. Ɗan majalisar Amurka ya buƙaci a matsawa Nijar lamba ta saki Bazoum. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Daba nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.